أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, suna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙadar rayuwar mu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa da daidai. Za mu tashi inda muka dakata, wato inda malam yake cewa wa man na'asa fi salati fala sujuda alaihi. Wa man na'asa fi salati fala sujuda alaihi. Wanda ya gyangyaɗi a cikin sallah, fala sujuda alaihi, babu sujada a kai shi. Ma'ana gyangyaɗi, barcin da bai kai ya karya alwala ba, sai mutum ya yi shi a cikin sallah, to wannan fala sujuda alaihi. Wa in sabula nawmuhu, idan barcin nashi ya nauyaya, ya yi yawa ta yadda zai karya alwala, to saboda haka nan wannan a adar salata wani wudu'a, ya sake sallah har ma da alwala. Kenan lokacin da mutum yana cikin sallah har barcin shi nauyi ta yadda zai iya yin barcin da alwallar shi za ta iya warwarewa bai sani ba, to ya zama ya samu sabubba daga cikin sabubban da ke warware alwala. Saboda haka wannan sallah sai ya je ya sake alwala, ya zo ya sake sallah. Wa aninu maridi, nishi na marar lahiya, wato mutumin da yana sallah yana nishi, saboda haka wannan nishin nashi mugutafarin abin yi ma gafara ne, an gafarta mishi saboda nishin nan da yake yi na rashin lafiya, ba za a sa shi ba a matsayin yayi wani ƙari ko wani abu makamancin haka nan. Sannan ya ce wata nahaluhu liraruratin, wato da gyaran murya mutum zai yi saboda larura, mawutafarin shi ma wannan an yi mishi gawara, ma'ana an yaye mishi wannan gyaran murya, ba zai zama ya yi ƙari a cikin sallah ba. Saboda ne walil ifhami, amma in saboda dan fahimtarwa ne, munkarin wannan hanki. Idan mutum Wani ya zo yana magana, ila kai kana cikin inda bayya ganin ka kana sallah, shi kuma a nan yana ta kiran ka, sai kai gyaran murya. Wannan gyaran murya da kai wato bai ɓata sallah ba, amma an ƙi shi, ba a san shi. Saboda haka nan, amma idan kana karatu kana cikin sallah muryar ka ta shaƙe, ka yi gyaran murya, wannan shine yake magana muku tafarin, wannan an gafarta shi. Amma in dan fahimtarwa ne to an ƙi. Idan mutum ya zo yana inawa ne ke kace, to wannan an ƙi shi, a ƙyale kawai, ka ƙyale kawai har ya ganka. Wala tabtulu salatu bihi, amma sallah ba ta ɓaci da shi wannan gyaran murya na dan fahimtarwa din. Wa man nadahu ahadun fa qala lahu subhanallahi kuri'a. Wanda wani ɗaya ya kiraye shi, ma'ana wani ya kiraye ka ya ce wane, kai kuma kana sallah, to sai ya ce mishi subhanallahi kuri'a, ya ce wannan an ki. Wa sa'at salatuhu, amma sallar shi ta yi. Wa man waqafa fil qira'ati, wanda karatu ya cije mishi yayi tsaye, wa lam yaftaha alaihi ahad, kuma ba a samu wani tsaye da ya tuna mishi, taraka tilka ayata wa qara'a ma ba'daha, ya bar wannan aya ya karanta wadda ke bayanta. Ma'ana mutum yana sallah karatu sai ya cije mishi, to ya bar wannan aya ya ɗauki ayar da ke bayanta, shine wa qara'a ma ba'daha, ya karanta ta bayanta. Fa in ta'azzarat, idan ita ma ta bayan ta gagara, ya kasa ɗauko kowace abin ya gagara, a raka'a kawai ya yi ruku'i. Wala yanzuru mushafan, ba zai dubi musahafi ba bai da yadayhi wanda yake gaba gare shi ko wani abu makamancin haka nan. Saboda shi cika sura ɗin mustahabi ne, sunna na karatun sura, in dai an samu aya ɗaya ta zo lafiyayya, to ta zama maimakon sunna ɗin. To saboda haka nan bayan alhamdu in dai an samu aya ɗaya ko biyu karatu ya cije ya ki zawa, to saboda haka za a iya yin ruku'i kuma babu komi, saboda sunna da ake buƙata an riga an cika ta. Cika sura wannan mustahabi ne. To saboda haka nan ba zai dubi wani musahafi a gaban shi, shine wato kamar alhamdu, kamar sura ɗin a jikin wani alƙur'ani ko wani juz'i ko wani abu makamancin haka a rubuce a gurin ya ɗauka ya leƙa, ba zai yi haka ba. Illa an ya kuna fil fatihati, sai dai in ya kasance a karatun fatiha ne. In a karatun fatiha ne, fala budda min kamali hadi mushafin aw ghairihi. In alhamdu ne babu makawa a cika ta, ko da mushafin za a duba, idan akwai wani juz'i a wajen a leƙa shi ko na alƙur'ani a gaban shi kawai sai ya ɗauka ba tare da ya juya hagu ko dama ko ba ko ya juya ba, ya ɗauka ya leƙa ya gani ya karanta ya ƙarasa wannan alhamdun ya ciko da yadda take. Fa in taraka min ha ayatan sajada qabla salami, idan ya bar aya ɗaya a cikin alhamdu to sai ya yi ƙauli. Wa in kana aksara, in ya huce aya ɗaya abin da mutum ya bari a cikin alhamdu, badalat salatu, sallar shi ta baci. Domin ma'aikin Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, babu sallah ga mutumin da bai karanta uwa alqur'ani ba. Uwa alqur'ani kuma ita ce alhamdu. Saboda haka nan badalat salatu, sallar shi ta baci. Wa man nafasa wa man fadaha ala ghairi imamihi, wanda ya tuni akan limamin shi, wato ga wani limamin shi, badalan salatu, sallar shi ta ɓaci. Mutum ne yana sallar shi daban, kai ma kana sallar ka daban, to shi kenan kawai sai ka ji karatu ya cije mishi daga gefe, kai ma kana sallah shi yana sallah, kuma sai ka tuna mishi. To wannan wanda ya tuna ma wancan shi tashi ta ɓaci, kuma wancan ya yi gaba. Saboda haka nan ba za ka tuna mishi ba. Yace wala yaftahu ala imamihi, mutum koda akan limamin nashi ne ba zai yi tuni ba, koda ga limamin nashi ne, illa an yanzura la fataha, sai dai in ya saurari a tuna mishi din, ma'ana ya yi shiru karatu ya cije mishi, to nan gurin sai a tuna mishi idan ya ƙyale. Amma idan ya shiga kame kame to sai a Ƙyale shi a ga har yadda zai yi. Aw yafsidal ma'ana, ko kuma ya ɓata ma'anar karatun. To idan ya ɓata ma'anar karatu a iya gyara mishi. Kamar ya ce inna Allaha la yuhibbu zalimin, sai ya ce inna Allaha yuhibbu zalimin. To wannan za a iya gyara mishi. Allah bai san azzalimai. Allah da aka ce bai san azzalimai ko la yuhibbul kafirin da aka ce bai san kafirai, ba wai baya son su ba ne, Allah baya son ayyukansu. Ma'ana shine haka malamai suke fassarawa. To saboda haka idan ya wasu wannan za a iya mishi gyara dan ya juya ma'anar karatun. Wa man jala fikruhu qalila, wanda kuma wato fikruhu qalilan ya jala fikruhu qalilan, wanda ya riga kai kawo a cikin tunani amma kaɗan, shine jala fikruhu, ijalatul fikr kenan. Ya riga kai kawo kaɗan a cikin tunani, to amma bai yi yawa ba, sai ya gane cewa a cikin sallah yake yin natsu. To saboda haka wannan fi umurin duniya, a cikin lamarin duniya, na ƙasa sawabuhu, ya dai rage ladan shi. Eh, ya rage ladan shi, amma walam tabtul salatuhu, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sau da yawa mutum zai zo yayi sallah wala yuqtabu ushruha, ba za a rubuta mashi ushirin ladan sallar shi ba. Idan aka ce ushiri shine a kasa kashi 10 a ɗauki ɗaya. To a cikin ladan da za a bashi na sallah sai an kasa 10 bai samu kashi ɗaya ba, saboda tsabar wato rashin nutsuwa, saboda ijalatul fikir ya yi yawa a ciki, a kai kawo cikin tunani. To saboda haka irin wannan aka ce ya rage ladan shi. Abin da yasa ba a ci sallar shi ta ɓaci ba, saboda manzo Allah ya ce ba za a rubuta mishi kushiri ba. Kaga a nan take ne ce sallar shi ta ɓaci ba. Amma tunani akwai wanda yake ɓata sallah ɗin, akwai kuma wanda yake ragargazar da ladan sallah ɗin, ya lalata ladan sallah, ya zama ko da za a same shi ƙalilan ne za a samu. To shi yasa a nan sai ce wa man jala fikruhu qalila, kaga kaɗan kenan. Shi ƙaunin duniya, a cikin lamarin duniya ya ce na ƙasa sawabuhu wa lam tabtul salatuhu, amma sallar shi bata ɓata ba. Wa man da fi al-mashiya, duk wanda ya ingije wani mai tahiya bai daidai gaba gare shi, ma'ana wani yana tahiya sai ya zo zai wuce ta gabanka, sai ka tare shi, shine da faɗin. To wannan babu komi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kuka ga ɗaya wani ya zo zai wuce ta gaban ka kana sallah, ka tare shi, ka sa hannu ka tare shi, ko ka mishi ishara da hannu ka mishi haka, ma'ana kada ya wuce gaban ka. Idan ya kiya, ma'aikin Allah ya ce ka ture shi, shine ka yaƙe shi din, ma'ana ka ture shi. Yace domin shaidani ne. To ma'ana malamai suka ce ba wai shi ba ne shaidani, a'a, ma'ana yanzu shaidani ne yake yin gizo shi, ba shi karan kanshi mutumin ba ne shaidani, a shaidani ne yake yin gizo shi. Amma a lafazin yadda hadisin yake haka manzo Allah ya ce fa innahu shaidani, wato shaidani ne shi, to shaidani ne yake yin gizo shi. To saboda haka nan sai ka mishi ishara da hannu, idan bai gane ba sai ka sa hannu sai ka tare shi, idan ya kiya ka ɗan ture shi, idan ya kiya sai ka ƙyale shi kenan, ka ga sa gardama, saboda zai bata ma sallah, an zama shaitani da gaske babba. To saboda haka nan ya ce au sajada ala shiqqi jabahatihi, ko kuma yayi sujada akan tsagen goshin shi gehe guda, au sajada ala ɗayyatin au ɗayyadaini min imamatihi, ko kuma mutum ya yi sujada akan naɗin rawani ɗaya ko naɗin rawani sau biyu. Wannan duka falashiya alaihi, babu komai a kan shi. Amma dai mai rawani da an so dai a ce ko naɗi ɗaya babu yin sujuda ya yi. Yace wala shi'a alaihi fi galabati da ƙaiki, kuma babu komi a kan shi wanda amai ya rinjaye shi. Fi galabati da ƙaiki, mutum ne yana cikin sallah kawai amai ya rinjaye shi, to amma kuma bai yi ta aman ba mai yawa ta yadda har zai fidda shi daga wato tsarin sallah, kila ya dan kunto mai haka shikenan, kuma daga nan sai ya tsaya. To irin wannan ba za a ce ya ɓata mishi sallah ba, babu komai a kan shi wato na yin kauli ko bari. Wal qalasi, da kuma irin kwarnafi ɗin nan gyamba fi Salati a cikin sallah wannan duk ba sa taɓa sallah. Saboda haka nan sai ce wa sahawul mamumi ya hamilu kullu Imamu illa an yakuna min naqatil farida. Wa sahawul mamumi, ramkanuwar mamu, idan mamu yana bayan limami yayi ramkanuwa, ya hamilu kullu Imamu, liman ya ɗauke mishi. Illa an ya kuna min na ƙasar faridati, sai dai in ya kasance farilla ne ya rage. Idan farilla ne ya rage, to liman ba zai ɗauke mishi ba sai ya zo da shi. Amma in ba haka ba, duk abin da ya ba farilla ba ne, abu na sunna, mustahabi, ko ya wani ƙari marasa dalili, to wannan duka liman ya ɗauke mishi shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laisa alaman kalfa Imamu sahau, fa in sahal Imamu fa alaihi wa alaman kalfahu. Wato babu ramkanuwa ga wanda yake bayan limami. Idan limami kuma ya yi ramkanuwa, to hukuncin gyara yana kan shi, yana kan wanda suke bayan shi gaba ɗaya. Saboda haka ne ma idan ka zo ka samu kana gida kana alwala a nan liman da mamu a raka'a ta biyu sai manta bai yi zaman tahiya ba. Idan ka zo ka samu raka'a ɗaya ta biyu duk ka samu, ko ka samu ɗaya cikakkiya, to saboda haka za a yi ƙabli da kai. Saboda mi? Saboda faɗinsa hal Imamu fa alaihi wa alaman kalfahu, kai ma yanzu kana cikin wa alaman kalfahu ke. To saboda haka za ka bi shi. Haka kuma idan kana gida ba a ta kama shi, saboda haka nan bai yi ba, wato ba a ta kama shi saboda bai yi wani a wato ya ƙara wani abu daga cikin sallah. Kila ya zo zaman tahiya kawai sai sallama, sai ya tashi, idan ya ciko sauran sallah ka gani zai yi ba a da shi da mamu. Kai kuma ka zo bayan sun ƙare wannan ramkanuwa, ka ga baka na aka yi. To amma kuma idan ka zo ka ƙare sallar ka, ka ciko sallar ka, kai ma za ka yi wannan ba'adi. Saboda ni, saboda fa'insa halima Imamu fa alaihi wa alaman kalbahu. Ka kai ma kana cikin wa alaman kalbahu. Saboda haka in ka ciko sallar ka, kai ma idan kai ta ya kai sallama, to sai ka yi ba'adi. Wannan shine. To saboda haka ka gani wannan hukuncin wato a cikin wannan hadisi za ka tsince shi. Sai ce illa an ya kuna min na ƙasa da faridati, sai dai in farilla ne mutum ya rage, to liman bai ya ɗauke mishi. Wa idza sahal mamumu, gashi nan zai faɗi kamar farillu ɗin kenan. Sai ce wa idza sahal mamumu, idan mamu yayi lamkanuwa, aw asa, ko kuma yayi gyangyaɗi, aw zuhima, ko aka matse shi saboda cincirin jama'a, minar ruku'i, daga ruku'i, wa huwa fi ghairi al'ula, kuma shi ba a biyun farko, wato ba a ɗaya ba ne ba a cikin raka'a wadda ba ta farko ba ce. To saboda haka nan fa in ɗabi'a, in yana tsammani fi idrakil imami, zai iya riskan liman, kawai mamu ne ya mance yana tsaye, sai dai kaga liman da mamu sun tahi zuwa ga sujuda, shi yana tsaye kenan, ma'ana bai ma yi ruku'i ba, shi kawai ramkanuwa ce idan shi biyu, kawai zancen jikin shi ne yake yi. To saboda haka nan wannan mamu shi ne ya ce fa in ɗabi'a, in yana tsammani fi idrakil imami qabla rafa'i fi min as-sajadati saniyati raka'a wa lahiqahu, idan wannan mamu yana tsammanin kafin limamin nan ya tafi ya yi sujudodi guda biyu, ya ɗago wannan a sujudar shi ta biyu ta ƙarshe, kafin ya ɗago kan shi ko zai yi ruku'i da tsatse da tasbihi da sami'a, wato da sami Allahu liman hamida, ko kuma da Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yayi ruku'i cikakke, ya ɗago ya tafi ya je ya riski limami. To saboda haka nan sai yayi wannan ruku'i din da natsuwa, amma kar ya yi koton kurciya.
Idan ya san ƙoton kurciya zai yi saboda yana ganin ba zai riski liman ba a can wajen sujuda, to kada ya fara ba, gwara ya tafi ya tar da liman din ya bar ruku'in. Amma idan ya san zai yi ruku'i cikakke, limamin ma ba irin wannan wato mai sola wannan ba ne ba, mai bi ne a hankali, mai wato mai cika sujuda ne yadda ya kamata, ba wubu ne ba. To irin wannan kaga sai ka yi ruku'i, nutsatsar ruku'i, ka ɗago, sannan ka tahi ka riski liman da mamu. Ko da a sujudar ƙarshe ka riske su, ko da su sun ɗago kai ka je ne, sai ka yi sujudodinka guda biyu, shikenan sai ka ɗago kai ma. Idan meƙewa ne ka meƙe, idan zama ne ka zamna. Yace amma wa in lam yadma'a, idan bai yi tsammanin haka fa, tarakar ruku a yabar wannan ruku'in, wa tabi'a imamahu, ya bi limamin shi. Idan ya bi limamin shi, wa qarara ka'atan fi mawdi'iha ba'da salami imamihi, sai ya ramo wata raka'a, ya ƙaro wata raka'a a kan batun wannan wadda ya rasa ruku'in nan bayan sallamar limamin shi. Kawai daga liman ya ce assalamu alaikum, ko da da shi aka fara sallah mai irin wannan, to a lokacin nan sai ya tashi, shi ba zai sallama ba, ya ƙaro raka'a guda, kamar dama an bar shi raka'a guda kenan, ya ƙaro raka'a guda a dalilin wato rishin wannan ruku'i da aka samu a cikin wata raka'a daga cikin raka'o'in sallah. To saboda haka idan ya yi wannan, shi kenan, kuma daga nan babu wani abu a kan shi. Yanzu ruku'in farilla ne, liman ba zai ɗauke mishi ba kenan. To amma bayan shi kuma ba za a ce ba wata ramkanuwa da ya yi ta wato rashin yin wannan ruku'i har aka ce aka bar shi yana tunanin nan zai yi wani abu, a'a, liman ya shahe mishi wannan. Yanzu wannan ruku'in ma da aka kiyaye mishi, liman ba zai iya ɗauke mishi ba. Wa in saha an sujudi, idan kuma a sujada ne irin wannan ramkanuwa, an zuhima ko aka matse shi, auna aka ko yin gyangyaɗi. To saboda haka nan hatta kama da Imamu ila raka'atin ukura, har liman ya tashi zuwa ga raka'a ta daban, shi bai yi sujadodi ba, to bai yi sujada ba, kawai an yi ɗaya da shi, ila kawai a cikin sujuda aka bar shi, har aka ƙaro guda shi yana nan, ko aka bar shi kawai da aka ɗago tsakanin sujada da sujada a koma ta biyu bai koma ba, sai da ya buɗe idon shi, ko sai da ya dawo ya bar wannan tunanin mai yawa, kawai da ya sai ya ga mamu da liman duka a tsaye ana ta karatu, za a komo wata raka. To a lokacin nan sajada, sai ya yi wannan sujada, in ɗabi'a fi idrakil imami qabla aqdir ruku'i, in yana tsammanin zai riski liman kafin liman ya kama gwiwa ya yi ruku'i kenan. Ya ce wa illa, in ku bayya tsammani, yana ga alamar yanzu wannan karatun na liman da yake ji ya ma kai ƙarshe, yanzu idan ya ce zai yi sujadodi ko sujada ya tashi ya je ya riski liman, liman kan nan ya yi ruku'i. To saboda haka taraka sai ya bar shi, wa tabi'a al-imama, sai ya bi limamin shi ya bar wannan sujada, wa qalara ka'atan kubra aidan, ya ce hallau a nan ma sai ya irin na can inda aka yi magana akan wato sujuda da ruku'i da aka fara a can. A lokacin nan sai ya ramo wata raka'a daban hallau a maimakon waccan wannan wanda ya rasa wato sujuda bai yi ba, don saboda in ya tsaya yi liman zai yi ruku'i, sai ya tashi ya tsaya. Idan kuwa ya gani zai iya wato zai riski liman din bai yi karatu bai yi nisa ba, ko kuma ina karatun sirrance ne, ya ga dai alamar kila ba ta daɗe da tashi ba, yanzu zai yi sujuda ya tashi ya biyo bayan su suna tsaye, shi kenan kaga ya riskar da sujudar shi. To idan ya riga ya riskar da ita babu komai a kashi, idan bai riskar ba kuma to wannan raka'a shi bai same ta ba. Saboda haka nan sai ya yi wata a maimakon ta raka'a guda. Idan limamin ya yi sallama sai ya tashi ya yi raka'a guda, shi kenan sai ya zamna ya yi tahiya sai ya yi sallama. Wa haisu qara raka'ata, ko da yaushe mutum Ya rama raka'a a irin wannan tsarin da aka faɗi, fala sujuda alaihi, babu komi a kan shi, saboda yana bayan liman ne. Illa an yakuna shakkan fil ruku'i aw sujudi, sai dai ya kasance mai shakku ne ko kuma yayi shakku fil ruku'i, wajen yin ruku'in, aw sujudi ko sujuda. Ya tashi zai ci ko riƙa shakku, ma'ana shakkun da yake yi akan anya ko bai yi ba tare da liman ɗin kwa, ko kuma a'a, shakkun da yake yi yanzu a cikin wannan ciko wanda zai yi ɗaya wani shakku ya same shi, to a nan ne idan halin yin wata sujuda ya kama sai ya sujuda, amma ba a dalilin wancan ba. Wa man ja'athu aqrabu, wanda kuma kunama ta zo mishi, aw ayyatun, ko macijiya, faqatalaha, sai ya kashe ta, fala shay alaihi, babu komi a kan shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda kunama ta zo mishi ko macijiya yana cikin sallah ya kashe tun zai iya. Saboda haka ne in ya ga zai iya ya kashe, to babu komi a kan shi. A nan faqatalaha, sai ya kashe ta, fala shay alaihi, babu komi a kan shi. Ba faqatalaha ya kashe ta ba, a faqatalaha, sai ya kashe ta, fala shay alaihi, babu komi a kan shi. Illa an ya dula fi'luhu, sai dai in ya tsawaita aikin nashi na kashe wannan macijiya ko kuma kunama, ma'ana ya buga nan ya sake bugawa, hankalin shi gaba ɗaya ya koma kanta, yana ta bugawa bai samu ya kashe ta ba. Aw yastadbira da qiblata, ko ma har ya juya ya ba alƙibla baya garin buge-buge. To saboda haka nan fa innahu yanqadi'u, to shi zai yanke wannan sallah tashi, ya yanke ta. To saboda haka nan idan ya ƙare buge-bugen ya kashe, kawai yanzu sai sake iƙama. Wa man shakka, wanda ya yi shakku, hal shin huwa fil witri, shi yana cikin witri ne, aw saniyati shafa'i, ko kuma yana cikin tabiyin shafa'i ne. Ma'ana mutum ne yana yin shafa'i da witri, ya zo ya yi raka'a wato guda biyu na shafa'i din, sai ya riƙa tunani kuma ya tashi a ta wutirin, sai ya riƙa tunanin wai yanzu wannan wutirin ne ko kwa ta biyu ne wacce in na kai ta ita ce shafa'i? Sai ya riƙa wannan tunanin. To yanzu tun da wannan tunanin ya same shi, ja'ala hasaniyati shafa'i, ya sanya ta ta zama ita ce ta biyun shafa'i, ya sanya ta ta zama ita ce ta biyun shafa'i, ma'ana ya ce shafa'in ne kawai. Idan ya zo sai ya zauna, idan ya zauna sai ya yi tahiyya, idan ya yi tahiyya sai ya yi sallama, wa sajada ba'da salami, kuma sai ya yi sujada bayan sallama, ma'ana sai ya yi ba'adi. Shikenan sai ya tashi kuma, shine sai ya tashi kuma sai ya ciko wannan abin da ya mishi saura, shine sun ma'autara, sai ya tashi ya yi wutiri kuma bayan wannan, bayan ba'adin da ya yi ɗin nan, shikenan kawai. Wa man takallama baina shafa'i wal wutri, wanda ya yi zance tsakanin shafa'i da wutiri, wanda ya yi zance tsakanin shafa'i da wutiri sahiyar da mantuwa, fala shay alai, babu komi a kan shi. Wa in kana amidan, in kwa da gangan ne yayi, kuriha, an ki, wala shay alai, amma babu komi a kan shi. Amma kaga wannan kadai zai nuna maka cewa masu cewa wai mutum ya bar mutum ya da gida raka a ɗaya ya yi bayan ya yi wannan, gaskiya wannan akwai wannan mummunan fahimta a ciki. Zan ce ma fa tsakanin shafa'i da wutiri gashi na an ce makaruhi, to kuma ya za a ce maka ka yi wutiri, ka yi shafa'i, kuma ka bar wutiri, wai ka je ka ƙaraci yawanka da ƙaryace-ƙaryacenka, ka zo kuma yanzu ka zo ka ce za ka yi wutiri guda ɗaya da Allah ya kiyaye. Saboda haka ya ce wal masbuqu, shi masbuqi, in adraka ma'al imami, in masbuqi ya riska tare da liman, aƙalla min raka'atin, kaɗan daga raka'a guda. Idan aka ce masbuqi dai na farko shine mutumin da ya zo ya samu da liman da mamu sun yi raka'a ɗaya ko biyu, ma'ana an tsere mishi daga wani adadi daga cikin adadin sallah. To saboda haka wannan shi ake kira masbuki.
To da ya zo ya samu, amma abin da ya samu kaɗan daga raka'a guda, ma'ana bai samu ba ko raka'a ɗaya. Kawai abin da ya samu shine shi ya zo an meƙe daga ruku'i, aka je aka yi sujadoji guda biyu da shi, aka yi zaman tahiya da shi, ko kuma ya zo ya samu an ma ƙare sujadodi guda biyu, yanzu zaman tahiya kaɗai ya tarna, sai ya yi niyya, sai ya ƙulla ga liman, sai ya zauna, shikenan sai aka yi sallama. To wannan shi tunda abin da ya samu kaɗan daga raka'a guda ne, fala yasjudu ma'ahu la qabliyan wala ba'diyya. To shi yanzu idan akwai wani abu akan liman na gyara, to ba zai yi sujada tare da wannan limamin ko kabli ko ba'adi, saboda shi yanzu kwata-kwata bai samu ba ko raka'a ɗaya cikakka tare da wannan limamin. Idan aka yi kabli, shi ba abin da ya shahe shi, ba zai kabli ba. Idan aka yi ba'adi, shi in ya tashi ya ci gaba da sallar shi ya ƙare, babu wani ba'adin da zai ba abin da ya shahe shi, saboda bai samu ba ko raka'a guda, bai shiga hukuncin liman ba. Saboda haka nan, fa in sajada ma'ahu, in ya sake yayi sujada tare da liman fa, badalat salatu, sallar shi ta ɓaci. Ma'ana mutumin da ya zo ya tarda shi masu buki ne, da ya zo ma kawai an kai zaman ƙarshe, raka'a ƙarshen ma sujadodi kawai ya tarda. Shi kenan aka zamna, aka yi sujadodi shi, aka zamna aka yi tahiyya, sai za a yi kauli, shi ma sai ga za a yi kauli, kawai sai bi su aka yi kauli. Kuma da aka yi kauli suka ce assalamu alaikum, shi kuma sai ya tashi ya ci gaba da sallar shi. To wahala yake, wannan sallar tashi bata ta yi ba. Wannan kablin da ya yi daga nan ya ruguza wannan niyyar tashi da ya yi, ya ɗaura ma liman ya zauna, ya ruguza ta. Idan kuma ba ce da ya zamna aka yi tahiyya da shi, suka yi sallama, sai ga sun tashi suna ba'adi, shi kuma sai ya tashi ya ciko sallar shi kuma ya ba'adi, sai ya ba ta sallar shi. Saboda haka babu gamin shi da yin ba'adi, babu gamin shi da yin kabli, ba zai kowanne ba. Shi yasa ya ce fa in sajada ma'ahu, in yayi sujada tare da limami fa ya sake suka yi kauli da shi, waɗannan salatu, sallar shi ta ɓaci. Wani adalaka a raka'ata har dama dama idan ba adin ne ma yi, kila sallar shi ba za ta ɓaci ba, tun da dama ya ƙare sallar shi, yanzu kwarame shi ce yake daga baya. Amma idan mutum ya sake yayi ƙabli a cikin sallah ba gurinta ba, saboda tsananin kasala ya ƙi tsaya ya koyi sallah, ya san ƙabli da ba'adi, yake zaman shi kawai hira da ta faru da shi, ya zaɓi abin da yake ganin shi mishi daidai, to wannan ba ta gyara mishi. Idan ka sake kai ƙabli a gurin da dan ƙabli a cikin sallah ake, to idan ka sake kai ta ba gurin ta ba ne, ka ba ta sallah. Saboda haka shi yasa yan wa musulmi, kowa wajibi ne ya san ƙabli da ba'adi. Kun ga yadda ake ta bayani akan ƙabli da ba'adi, mutane sun ki tsaya su koya sai a irin wannan bayani. Irin wannan bayanin kaɗai bai wadata maka. Abin da ya sa muke irin wannan bayani, saboda mutum ne idan ya ji sai ya tashi, wani ya riƙe, wani bai riƙe ba, to sai ya tashi ya tsaya tsayin daka ya gani wanda ya sanin ma yanzu sai ya kwankwance shi, ta yadda idan ya kama shi zai iya gyarawa. Sannan kuma wanda bai sani ba yanzu gaban nan ya koyi sanin shi. Amma ba wai dan kawai yanzu daga wannan ya wadata maka ba, wannan bai wadata maka, wallahi wannan bai wadata ba. Kullum in dai wannan sauraron da za ka yi, in shekara 10 za a yi ana maka, wallahi ba za ka gane ba. In ka gane wani, ba za ka gane wani ba. To shi ko ka'ida so ake sai ka gane. Idan ba ka gane ba, duk ranar da ka zo ka riƙa kwaba saboda jahilci, Allah ba ƙyale ka ba zai, Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka kar mutum ya shagaltar da zuciyar shi. Kaga daga nan gurin za ka tafi kasuwa, ka ci kasuwa, ka komo, duk irin bakan wahalar da ake a kasuwa za ka yi. Amma a karatu a zaune a sauƙaƙe, in ka ga dama kana kwance ma ana gaya ma kana yi a kwance. Amma duk ya gagara, kai ka san wannan dai daga gani akwai san rai, daga gani akwai san rai, ba ma sai an tsaya ana wani wannan ba, akwai san rai. Kuma duk wanda ya riƙi san rai shi, to zai zame mishi Allah shi. Dan Allah madaukakin sarki ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawi, ka duba ka ga wanda ya riki son zuciya a matsayin Allah shi. Subhanallah, son zuciya ne yan uwa musulmi. Bai kamata a ce mai hankali baligi al'aqil bai san kabli da ba'adu ba. Sai ka ji mutum yana wuya gare ta, wuya gare ta, ta kai noma, wuya gare ta, ta kai cin kasuwa da zaka wuni a rana kana yawo. Mutane ba su da lafiya suke zuwa kasuwa ba, ba su da lafiya, amma ya sun tai kasuwa, ya je yana bin gindin inuwa yana hutawa.
Ana yanewa ne yana bari bani jin daɗi, duk kuma ka zo kasuwa na dole ne yayi. Shi kuma ba dan ya je kasuwa Allah ya halicce shi ba. Amma kuma ga abin da Allah ya halicce shi dan shi ya ga zai. Sai an yi magana sai mutum ya kawai mutane suna ganin kauli da ba'adin nan ba wani abu ba ne, tunda tana da wuya kawai a ƙyale ta. A haka ma a yi sallah kawai bayan an santa ba. To za a yi bayani. Eh, babu wani gyara a lahira kawai. Gyaranta shine ka je da ayyukan kayan da suke, amma maganar gyara a lahira na wuta ne. Saboda haka wannan shine in mutum ya ce Allah ya gyara musu, to akwai gyaran Allah, hakika Allah yana gyara a lahira. Saboda haka nan ya ce mutum ya irin wannan kawai sallar shi ta baci. Wani adraka raka'atan kamilatan, idan ku ya riski raka'a guda cikakka, au a kasara ko fiye da raka'a guda, sajada ma'ahul qabliya wa akhara al ba'diyya. To idan mutum ya riski raka'a guda cikakka tare da limami, to saboda haka a nan gurin idan an zo a ce limami qabliya ka qabli ta kama shi, to su yi wannan qabli tare da shi, sai ya tashi ya ko sauran sallar shi, kuma babu wani sauran wani abu a kan shi shikenan. Wa kharral ba'diyya, idan kuma ba'adi ta kama liman, kai masu buki kai ka zo daga baya, amma ka samu cikakkiyar raka'a ko ma fiye da raka'a guda, sai ka tashi kai lokacin da za su yi ba'adi ba za ka yi ba, sai ka tashi ka ciko sallar ka. Idan ka ciko sallar ka, in ya so kai ma shine ya ce hatta yutimma salatu wa sai ya cika sallar shi, ya jinkirtar da ba'adi kar ya yi ta har sai ya cika sallar shi. Wa yasjudu ba'da salamihi, sai yayi sujada shi ma bayan sallama shi. Fa in sajada ma'al imami amidan badalat salatu, idan yayi sujada tare da limami to sallar shi ta ɓaci. Misali yayi sujada ba'adi tare da limami, sallar shi ta ɓaci. Kai da kabli ce ta kama, wato ba'adi ce ta kama limami, kai kuma masu buki ne ka zo, saboda haka da suka yi sujuda ba'adi kai ma ka bi su aka yi da kai, to sallar ka ta ɓaci. Yace wa in kana sahiyan, inda mantuwa ne mutum ya haka, sajada ba da salami, sai ya sujada bayan sallama. To ma'ana idan yanzu mutum masubuki ya zo aka yi ba'adi da shi, lamkanuwa ce ya sani car, ba da jahilci ba ne zai dogara, sannan kuma ya sani kawai eh mance kawai ya aka yi ba'adi da shi, da aka yi ba'adi da shi kawai sai gane yau shi fa wannan ba'adin da aka yi da shi bai kamata a ce an yi wannan ba'adin da shi ba. To in Allah ya sa tun kafin a yi sallama ya gane, to shi ba zai yi ba sallama, sai ya ƙyale. Idan limami ya yi sallama, shi sai tashi ya ciko abin da ya mai saura. Idan ya ciko abin da ya mishi saura na sallar shi, sannan ya yi ya sallamce kuma sai ya yi ba'adi, shi ke ya wadata mishi. To ɗan uwa musulmi mu gane wannan sosai sosai, idan ba haka ba akwai matsala. Saboda haka nan za mu takaita, sai mu tashi wato wai za sa al masbuku, idan masbuki ya yi ramkanuwa kenan, wato ba da salami imamihi. To saboda haka ne yan uwa musulmi, bari mu yi gaba kaɗan mu kai ga wata gaba nan. Yace wai za sa al masbuku ba da salamin imami, idan limami ya yi ramkanuwa bayan, wato idan masbuki kai ya yi ramkanuwa bayan sallamar limami, kaga igiyar limami ta tsakanin shi da shi ta cire fa dama. Tunda limami ya yi sallama, shi kuma masubuki ne zai tashi ciko abin da ya mishi saura. To a lokacin da zai ciko abin da ya mai saura ɗin nan, sai ya yi wato ramkanuwa shi masubuki ba da salamin imami. Bayan liman ya yi sallama ya tashi zai ciko saura, sai ramkanuwa. Mu ɗauka misali masubuki ya zo an yi raka'a biyu, saura raka'a biyu. In ya tashi wannan raka'o'i guda biyu, kaga misali in sallar isha ce, zai bayyana karatun shi Fatiha da sura. Shikenan yana tashi yayi wannan rakawoyi biyun ba ya bayyana su Fatiha da sura, kawai sai yayi ramkanuwa, sai ya ki bayyana karatun shi kim yayi, saboda haka kauli ta kama shi. To fa huwa kal musalli wahdahu, to nan zai yi kablin shi idan ya kare sallah, kamar mai yin sallah shi kadai ne, ba za a ce ba liman ya ɗauke mishi, saboda liman ya riga ya sallama ya bar shi. Wa za ta rattaba ala masbuqi ba'diyyun min jihati imamihi wa qabliyyun min jihati nafsihi ajzahu al-qabliyyu. Yace idan suka tajeranta akan masbuki, mecece tajeranta akan masbuki? Ma'anar abin da tajeranta akan masbuki shine Ba'adiyun ba'adi da kabli suka jeranta akan masubuki. Masubuki dai shine wanda ya zo ya samu an bar shi da raka'a ɗaya ko biyu ko uku da raka'a huɗu ce. To wannan shine masubuki. To saboda haka nan ashe liman can dama wato ba'adi ta kama, ba'adi ta kama liman, kaga shi masubuki ba za a yi ba'adi tare da shi ba. To saboda haka da aka ƙare sallah da liman da mamu, aka yi sallama, aka tahi aka yi ba'adi, to shi wannan masubuki yana da zaɓi, ko ya zamna su je su yi sujudodin ba'adi su yi tahiyya su sake sallama sannan ya leke, ko kuma daga sun yi sallama farko sun tahi su yi sujuda ta ba'adi, shi kuma sai ya leke. Shi yanda ya malamai suka ce babu laifi. To saboda haka nan idan ya leke ya ciko sallolin nan nashi, to shi kenan garin ciko wannan ya tashi kawai shi ma yanzu sai ya wannan ba'adin wa kabli sai ta kama shi. To saboda haka wannan shine kaga ta jeranta a kan shi. Yanzu ga can akwai dama da in ya kare sallar shi zai yi ba'adi, to bai kare sallar tashi ba, kawai da ya tashi maimakon ya bayyana karatun shi gurin da ake bayyanawa sai ya ki bayyanawa, ko ya bayyana din maimakon ya yi sura bai yi sura ba, shi ko maimakon biyar rakawoyin farko ne zai yi su ne fata da sura, sai bai yi sura ba, sai ya mance sai ya rukuri. To saboda haka kabli ta kama shi. To yanzu ga can ba'adin da ke kan shi ta ɓangaren liman, nan kuma ga kabli da ke kan shi yanzu ya yi. To saboda haka irin wannan in ta haɗa kan masubuki, yanzu abin da zai yi a ƙarshen sallar shi sai ya yi kabli, ta wadatar mishi, saboda ya samu ragi ya samu ƙari, ragi daga ɓangaren shi, ƙari daga ɓangaren limami, saboda wato abin da ya samu limami ya same shi. To saboda haka nan wannan shine abin da yake kan masubuki idan irin wannan ta jeranci gare shi. To kaga ashe mutum ya zamna ya shantake ya cika sunan duniyan nan, a je gonakan nan a yi noman duniyan nan da shi, ya je lebura ƙasa ƙasa, ka gani da hankalin shi, da hankalin shi. Yanzu kai ka taɓa ganin mahaukaci ya kulle kayan shi aka yi lebura? Ba a taɓa yi ba. Ba ka taɓa ganin mahaukaci ya tafi kasuwa ba, ba ka taɓa ganin mahaukaci ya tafi gona noma ba, ina ruwan shi da wani gona shi. Amma kuma shi kenan mutane sun mai da kansu da gangan ba san addini ba. To wannan ba daidai ba ne ba. A nan ne ya kamata mu dakata, nan ne gaba da muke so mu kawo din kenan. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya sa abin da muka faɗi ya zama daidai, Ubangiji ka ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimin mu, Ubangiji ka yi mana gafara. Allah ka jiƙan mu, ka jiƙan mahaifan mu, Allah ka jiƙan malaman mu, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ɗauka musulunci ga musulmi, Ubangiji ka ƙasƙantar da kafirci ga kafirai. Masu goyon bayan kafirci,